Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da wani jawabi mai tsada. Jawabi mai matuƙar muhimmanci, gaskiya ce mai ɗaci wacce take da wahalar fitowa ga ma'abota addini mabambantan ra'ayi. Kowa riga ya san irin sabanin da ke tsakanin ɗariƙar Tijjaniya, Qadiriyya da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ƙungiyar Shi'a a gefe ɗaya. Duk da kasancewar waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya suna jinginuwa ne zuwa ga addinin Musulunci. Sai dai sun yi saɓani a fahimta, musamman akan abin da ya shafi babin usul. Mun san akwai abin da suke cewa usul, akwai abin da ake cewa furu'a. Almuhim, an samu saɓani tsakanin firaq na sufaye da ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman akan abin da ya shafi babin aqida. Hakan ce ta sa a wani lokacin ake samun rashin adalci daga kowane ɓangare. Idan dan Izala zai magana akan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba zai yi adalci ba, ko ɗan Ƙadiriya in zai magana akan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba zai yi adalci ba, ko ɗan Tijjaniya in zai magana akan ɗan Shi'a ko kan ɗan Ƙadiriya, zai wahala kaji yayi adalci. Na'am, akwai malamai adalai rabbaniyai suna faɗin gaskiya. Duk lokacin da kaji sun soki wani, ko da akan kuskure ne, to ka yi musu uzuri da cewa sun fahimci abin ne a saɓanin yadda yake. Amma da zarar sun fahimci kaza gaskiya ne, ba sa jin tsoron faɗin wannan gaskiya tare da bayyana ta ko karkata zuwa gare ta, ko daga wajen wa take. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ɗaya ne daga cikin waɗannan malamai a bisa zato mafi rinjaye da muke kyautata masa. Ya yi magana akan malaminsa wanda ɗaya ne daga cikin makusantan Sheikh Dahiru Uthman Bauchi. A inda malam ɗin ya yaba Sheikh Dahiru Uthman Bauchi da ilimi, ya yaba 'yan ɗariƙa da ilimi. Yake cewa ba ta yadda za a yi dan kun yi saɓani da su ka yi ƙoƙari ka jahiltar da su ko ka rushe ilimin su. Kamar da wasu suma daga cikin 'yan ɗariƙa ba sa duba girman wasu daga cikin malaman Izala, ba sa duba yawan ilimin su ko shekarun su, kawai saɓanin suke duba. Wannan kuma abu ne na son zuciya. Hakan ce ta sa na ga ya kamata in kawo mana wannan jawabi na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna a matsayinsa na ɗan Izala kuma wanda yake ba ta kariya dare da rana. Babu shakka wannan sako ne zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke akan tafiya wannan irin wannan tafiyar da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa wanda suke akan waccan tafiya, domin dama abin da ake nema shine a gudu tare a tsira tare.
Malamina ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ina jin na yi magana sa a mimbarin nan. Shine na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne dan ɗariƙa. Idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai, sai kaga 'yan Izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. 'Yan ɗariƙa suna karatu. Dan kana dan Izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce, amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya gida, kana karanta Askari yana ma gyara, kana karanta Mudawwana yana maka gyara, ce duba bakin nan da kyau. An gane ai? To kaji, eh, kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi kuma yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji, yanzu wani bai jin daɗi an ce ɗan dariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko? Haka nan malumanmu na allo, malam wani ya wa Ƙur'ani hadda ta gaske, ba hadda neman kuɗi ba ta musabaka, a'a, haddan neman Ƙur'ani. Kasa akwai hadda neman kuɗi. Ƙur'anin ya haddace, ya haddatu. Idan aka zo wata kalma sai ya tsaya ce maka 10 ne, in aka wuce wata kalma ya ce 15 ne, in aka wuce ce guda kaza ne, in aka wuce kaza ce guda kaza ne. Haka ya san Ƙur'ani. E, ka fi shi tajwidi da zaƙin murya, amma dai in kuka shiga cikin ruwan zai batar da kai. Ana ganewa ai. Na yadda a ce iyayenmu gwanaye alarammomi masu makarantar allo, na yadda a ce ba su da tajwidi mafi yawa, na yadda. Kuma na yadda a ce yanayin karatunsu ana samun kurakure, duk na yadda. Amma abin da ba zan yadda da shi ba, a ce malaman allo an fi su hadda, zaunan na hadda, girkakke hadda, hadda ta gaske, har yanzu tana makaranta allo. Kuma ko yanzu Idan da za a shawarce ni kuma tsari zai zama muna da ƙarfin mu yi tsari, to za a koma yin hadda da allo ne. A rubuta wa yaro ko in rubuta da kansa, tun yana rubutun ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, wata ran zai koma rubutun ya miƙe daidai yau da gobe. To kaji, ya tsaya ya haddace da kyau. Waɗanda aka ba da labari suna yin wannan su ne su Malam Suraka, suna nan a Kura ko Malam Kura. Karatun allon yaro zai yi kuma ya hadda lafiyayya amma da tajwidi, tunda shi ma dan musabakan ne, ga allo ga tajwidi. Abinda muke so, iyayenmu gwanaye su sako su karɓi ilimin tajwidi. Ba ƙur'anin su za a ƙwace ba, gyara ne, ka bambanta wannan harafi da wannan, ka iya fitar da lafazi, nan ne gyaran su yake. Amma fa hadda suna hadda. Ina faɗin abin nan, ka zo ka ce to sai a ki faɗin gaskiya dan kai. Haba mala, eh, ai da zan samu dama ni duk wa'azi na kan Izala zai kare. To so nake mu gyaru, ko ku ba mu so mu gyaru, ko ku mu zauna mu ta magana akan wasu, mu tsarkakakku ne? Eh, mu gaya wa kanmu gaskiya, inda muke daidai mu daure, inda ba mu daidai mu gyara. To wannan kalma da shi Imam Mujahid ya ce inna rasikhina fil ilmi, kafaffu a ilimi. Ina so ne ku fahimci ar-rasikhina, wato malaman gaske. An fahimci magana? Malaman gaske ya alamuna ta'wilal mutashabihi, su sun san fassaran al-mutashabih, wanda ya kama da juna. An gane ko? Sun san fassara. Fa innahu arada bi dhalika tafsiruhu, yana nufin sun san fassararsa, wa bayanuhu wa ma'ani, sun san bayaninsa, sun san ma'anarsa. Wa hadha, kaga wannan mimma ya alamuhu rasikhun, abu ne wanda masana ilimi sun sani. Shi yasa za ka ga mutum ya sauke Qur'ani kuma ya sauke fassarar Qur'ani. In ka ce kaza, zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce maka ai la shakka fihi, hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi ko wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Har da an zo da wata kalma mai wahala sai ya kawo kalma ya fassara. Bayan gama hadda ne kuma ya zo ya wannan hadda. Eh, ai wanda ya riga ka bacci, ciyaman, yau karatun ba daɗi. Eh, ato wannan abubuwa da muke gani, malam, in na je gida na zauna na ga wani lokaci ba sai na yi bacci ma in ina gida, sai in ji ana kiran sallah 10 dare. Akwai ran da muka sallama sallah 10 da ɗan wani abu, sai ikon Allah. Kuma 'yan unguwanni nesa, karatun nan na asuba yi ake, ba a bari. To yanzu duk inda ka san zaure, yanzu ka ɗauki Zaria, malam, Turawa sun yi rubuce-rubuce akan yankin Zaria saboda ba da ilimin zaure. Daga cikin abin da ya girgiza Turawa da suka zo suka tadda mu da ilimin zaure, yaƙanmu suka yi, suka raba mu da zaure. Yanzu wannan taron da za a daure a ce a riƙa yin littafi uku, ƙawa'idi da Akhdari da Ishmawi, a sanya su a yi, a sake zuwa a kai su ƙarshe, a kawo su ƙarshe. Kuma ba laifi a ce wane yau kai karantar da mu, sai mun yadda ka iya. Idan muka gama iya nan, sai mu ɗauki wanda ya iya, sai mu kai shi kuma ya je ya buɗe a can. Iya makaranta ce kawai ta ƙawa'idi da Ahlari da Ishmawi, abin da ya iya kenan ya zo na koyarwa. Malam, idan aka samu al'umma suka yi haka, sai kaga cewa al'umma ta farfaɗo. Mu yanzu ko ga mu ba mu yi ƙawa'idin ba, ba mu yi ahalarin ba, ba mu yi ishmawin ba, tsalle-tsallen kuma ga nan ba a daina. Kuma idan an faɗa cewa jama'a inda muke zuwa ɗin nan rami ne, kan mu afka, sai kuma ka zama abokin faɗa. Allah gyara zukatanmu. Wa thalithu, na uku, an yurada bi lafzi ta'wili, wasu suna ɗaukar lafazin ta'wili ma'anarsa ko kuma abin da ake nufi da tawili sarful lafzi an zahirihi, juyar da lafazi daga gaskiya abin da ya nuna, allazi yadullu alaihi, abin da ya nuni akai, ila ma'anan akhar, zuwa ga wata ma'anar ta daban, marjuhun, wadda ake sa rai, wanda ya katarinu bizalika, ya iya yin daidai da wannan ko ya iya ɗaukar wannan.
Fala yakunu ma'anar lafz muwafiqun li dalalati zahiri. Dan haka sai ma'anar lafazin ba zai zama daidai da zahirin abin da aka karanta ba. Wa hadha huwa ma'anar ta'wil inda al-mutaakhirin. Wannan shine ma'anar ta'wili a wajen malaman yan baya baya, wato wanda suka zo daga baya. Wa tasmiyatu hadha ta'wili lam yakun fi urfi salaf. Wannan tawilin da ake magana, tawili a wajen salafus salih, ba su san a ce wai irin wannan tawilin ba, a ɗauke ma'ana daga da an ce tawili kawai, salafus salih sun ɗauka fassara kake nufi, kamar yadda Imam Mujahid ya magana. Da ka ce tawili, daga baya ne aka gane ashe tawili ɗauke ma'ana ne, wato ɗauke lafazi ne a kawo mai sabuwar ma'ana. Daga baya wannan ilimin ya zo. Amma da farko da ka ce wane yana ta'awilin Qur'ani, bi ma'ana wane na fassara Qur'ani kenan. Na ɗaya da na biyu su aka sani lokacin magabata, lokacin salafu salih. Wannan ma'ana ta ɗaya da ma'ana ta biyun nan su aka sani. Yanzu kuma an samu ma'ana cikon ta uku, ita ce ma'anar ɗauke lafazi daga ma'anarsa kacokat a kai shi zuwa ga wata ma'anar da ba haka abin yake ba. Wa qala fi mawdi'in akhar, wani wuri ya ce wa tariqatu ta'wil tariqatul mutakallimin. Irin wannan hanya ta ta'wili na ɗauke ma'ana ta gaskiya daga abin da Allah ya faɗi zuwa ga wata ma'ana, to wannan an samo shi ne minal jahamiyya ko minal mutakallimina, hanya ce ta al mutakallimina minal jahamiyya. Suwaye al jahamiyya? Suwaye jahamiyya? Wanda ya sani ya daga hannu ya gaya mana. A matsayinka na Ahlus sunna, suwaye jahamiyya? Su ne suwaye mu'tazilawa da sauransu? Yawwa.
Jahmiyawa su ne wanda suke bin Jaham bin Safwan.
Yawwa, shine jagoransu, Jahamu bin Safwan. Mu'tazilawa ba? Mabiya Sayyidina Ali. To ƙoƙari ne, amma mabiya Sayyidina Ali aslan kafin abubuwa su canja akan sunna suke, don su ne sahabbai a dunkule. Me ake nufi? Su dai jahamawa suna da aƙida ta nafiyu sifati. Za gane su, duk wata siffa da Allah ya yi wa kansa, misali idan Allah ya siffanta kansa yana da hannu, sai su ce haske ake nufi. Yadullahi fawqa aidihim, ay nurullahi fawqa aidihim, a fassara su ba. Ana gane wannan ai? Kaga yanzu a canja ma'ana ne wannan. Sai su ce haske ake nufi. To suna kore ainihin siffofi. Daga ciki aƙida ce ta mu'tazilawa da jahamawa, alƙur'ani halitta Allah ne. Alƙur'ani menene? Halitta Allah ne a faɗarsu. Wani zai ce gaskiya ne mana, ko nan fa ana rubta mutane da yawa. Ba gaskiya ba ne. Ƙur'ani ba halitta Allah ba ne, magana Allah ne. Alƙur'ani ba halitta Allah ba ne, magana Allah ne. Yanzu wannan magana da nake yi halitta ce. Allah ya halitta min magana, kuma gashi ina magana. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ko ba haka ba? Allah ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Allah ya yi ni kuma shi ya magana ta. Daga ciki ma akwai kurma ko bebe wanda shi Allah bai halitta masa magana ba, kuma ba wanda ya isa ya magana. Idan ka ce magana Allah halitta ce, kenan wani ɓangare na Allah halitta shi akai, ko ba haka ba? An halicci magana Allah, to nan ne matsala take. In ko an samu halitta Allah, akwai wanda ya riga Allah zuwa har ya halicci wani abu daga, kaga an tafi ina bata. Ban so in shiga saboda magana ce mara kyau. Mun gane wannan ai. Na haka suna da irin wannan aƙida. Sannan suna inkarin ba za a ga Allah ba a lahira, ranar tashin alkiyama. Ba ya tabbata za a ga Allah ba? Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha. Yace ina ba Allah za a gani ba. Kuma muna gane wannan. To wannan shi kuma karatu ne mai zaman kansa. Wa atba'uhum, da masu irin wannan fahimta. Inna ma qalahu, abin da ya faɗa, lahu ta'wilatun mukhalifun lima dalla alaihi lafz. Bi ma'ana abubuwan da suke faɗi irin wancan na maganar sifa, to dai yana da tawili da ya saba wa zahirin lafazi. Istawa alal arshi, sai su kawo wata ma'ana. Ba na so ina kawo abubuwan da kai zama dan nakan ƙirga shi batar da mutane ko kuma magana mara daɗi. In babin karatu ne, to za a ainihin kawo misalai za ka ji. Jama'a muna gane wannan? Misali an zo an ce darasi ake yi, amma wani abin da zai fita kuma sai a ce wani ma yana iya yanke daidai gurin ya ce mun ce kaza. Ko ba na yi ba? Ce kun ji abin da suka faɗa, ka ji su. Kai, subhanallahi. Wa huwa wa in kana lam yubayyin muraduhu, ko Ko da bai faɗi abin da ko manufarsa ba, wala bayyana alhaq alladhi yajibu i'tiqaduhu, bai yi bayanin gaskiyar da ya kamata mutum ya kudure ba. To dai fakana maqsuduhu hadha anna hadha yakunu sababan lil bahthi bil aqli. Manufar mai waccan fassara, irin masu kore cewa hannun Allah haske ne, kaza kaza ne, to dai suna da wani makasudi. Dalili shine mutum ya koma yana sa hankali. Idan yanzu an kore wa Allah hannu, to yanzu hankali zai shigo. Kuma mun yi wannan magana a baya. Idan misali Allah ya ce, ina ne Allah ya magana hannu cikin Qur'ani? Inna yadullahi, banda wannan, kawo wata nake so. Inda Allah ya magana hannu, yadullahi. To dai da sauran ayoyi da Allah ya magana, idan aka ce Allah ba hannu gare ba, dama ai mu ba mu ce Allah yana da hannu irin haka ba. Mun faɗa haka? A'a. Amma ya ce yana da hannu. To iya ilimin mu shine Allah yana da hannu. Annabi ya ce wakilta yadaihi yaminu, hannayen Allah guda biyu ne kuma dukansu dama ne. Kaga Allah yana da hannu, kuma hannun guda biyu, kuma hannayen gaba ɗayansu menene? Dama ne. Bal ya dahu da sauran dalilai. To yanzu idan aka ce nan ba hannu ake nufi ba, haske ake nufi, to yanzu an fara buɗewa hankali ƙofa ya shigo. Wato maganar da Allah ya ce yana da hannu, hankali ba zai ɗauka ba a faɗar su fa. To tunda hankali ba zai ɗauka ba, a aje maganar Allah a zo a sa hankali ya kawo abin da ya dace. Jama'a, muna gane wannan? To kaga nan ai an samu wani aiki. Yake cewa hatta ya alaman nas ko alhaqa bi uqulim, ta yadda mutane za su gano gaskiya da wato ainihin hankula. Wa yajtahidu fi ta'wili alfazihi ila ma yuwafiqu qawlahum li yusabu ala dhalika. Sukan yi ƙoƙari wajen kawo ta'awilin lafazin Qur'ani zuwa ga abin da zai dace da magana su don su samu lada ko su samu abin da suke nema a kai. Falam yakun qasduhu lahumul bayan. Idan ka ji suna kawo wannan irin tawilin na canja lafazi zuwa ga wata ma'ana daban, ba manufarsu su yi mutane bayani ba, wal hidaya, ba suna nufin shiryatar da mutane ba, wal irshad, ba suna nufin nunar da mutane ba, wat ta'alim, ko ba mutane ilimi. Bal qasduhu, duk wanda kaga yana kawo irin wannan manufar tashi dai, at-ta'miyatu wat talbisu. Menene at-ta'miyatu wat talbis? Makantar da mutane da kuma jagwalgwala wa mutane abin da ya kamata. Ban so in abin nan musamman, amma dai ala ayi hal, ka je ka karanta littafai, daga ciki akwai Talbis Iblis din, akwai me Talbis Iblis da sauran littafai. Wato wani abin sai i buga ma kai. Wallahi idan wani ba mu'tazili ya zauna yayi bayani, yayi bayani, sai kaga kana nema ka tashi daga gaskiya ka koma magana shi, saboda bala'in ilimi da balaga da nahau, saboda sun san karatu. Don haka sai ce maka ai kaza, in ya kwana, ya kwana, ya kwana, wannan aya kaza ake nufi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, sai mu ce kai gaban fa haka ne. To idan ba ya da jari sai ya saki gaskiya ya koma kan me ya samu me shubuha. Shi yasa ba komi ake zuwa a gaya wa taron jama'a haka ba, saboda wanda ka faɗa mai sai ya ruɗe, tunda bai da jarin da zai, ko bai da rariya ko da zai tace wannan abin da ake faɗi. Mafi yawan masu kawo irin wannan tawilin, yanzu kun ga in baku misalin da ake ta jayayya da ake yi, istawa alal arshi, arrahmanu alal arshi istawa. Abinda wani yake faɗa cikin waɗannan matasan cewa fa al'arshin Allah wasi a kursiyuhu samawati wal ard, al'arshin Allah ya fi girman me? Ya fi girman sammai. To shi kuma Allah yana bisa al'arshi. To tunda Allah yana bisa al'arshi, abin da yake so ya faɗa kenan, Allah ya fi kursiyun girma. Kuna ganewa? Allah ya fi, kamar dai yanzu yana so ya ce Allah jiki ne. Eh, ko ba haka ba? Allah ya fi kursiyun girma. Don haka tunda ya fi kursiyun girma, kuma kursiyun ba zai iya shigowa duniya ba, kenan a hankalce Allah kuma ya fi kursiyun girma, ya za a iya shigo duniya? Kaga wannan magana ai faɗinta ma haɗari ne ga wanda bai san addini, sai i ruɗe.
Malam, wani abun fa sallamawa ake, sallamawa ake kawai. Wato fahimtar ya abin yake ma ba za ka yi fahimta ba. Malam, cewa fa aka yi an yi tafiya da Annabi, tafiyar da ake wata 3, dubun dubatan kilometers daga Makka zuwa ina? Zuwa Baitul Maqdisi. Aka tara annaba, Annabi sallallahu alaihi ya ba su sallah, aka yi hidima a wurin. Ba fa haka nan aka yi, a an yi abubuwa a daren, kuma aka sake ɗagawa da Annabi sama, aka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, har aka je ta bakwai, har aka je fadar Ubangiji. Mala'ika Jibrilu ya tsaye ce mu je, ce a'a, daga nan in na wuce narkewa zan yi. Ka karanta littafin da ake ce ma'alamul mala'ika. Ya ce daga nan ina wucewa zan narke, tunda Allah ya baka izini kai ka shiga. Ba nan ne magana ta taso tsakanin sahabbai, Annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Wasu suka ce ya ga Allah, kamar yadda mai tafsiru ayatul aqida ya faɗa na Imamu Sabuni, ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Aka dai kawo maganganu, wannan ba su nake so in shiga ba yanzu. Don Allah, in ba imani ba, ya za ka yarda da wannan labarin? Kaga ai sallamawa muka yi, malam, hankalinmu bai kama komi ba, sallamawa muka yi. Saboda waye ba da labari? As-sadiqul masduqu shi ba da labari. Da Allah ya tashi kawo labarin sai ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nan labarin ya tsaya. Hadisi ne bayanin yadda tafiyar take. Riwaya tana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad da sauran littafai, da abubuwan da ya faru. Kuma idan Annabi ya je sama ta ɗaya, sai ya tadda wasu annabawa, sai su tsaya ma su yi magana duk fa a daren. In ya je wata saman, ya sake gamuwa da wasu annabawa, a tsaya a yi magana. Haka har ya wuce su gaba ɗaya. Ko yanzu in ba sallamawa ba, za ka yi da wannan? Kaga sai me? Sallamawa, sai imani. Mun yadda tunda ya ba da labari, Annabi ya ba da labari. Su kansu kafirai sun sakankance yau dai sun samu damar ƙura Annabi. Ko wanda ya yarda da Annabi ma yau zai karyata shi. Ana gane wannan ai. Ce Abubakar zo, kai ne mai cewa abokinka mai gaskiya ne, to yau zo ka ji kuma irin wanda ya shillo. Kaji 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 abin da ya faɗa. Sai ce in dai ya tabbata Annabi ya faɗa, inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalika, ko ya wuce haka ni zan yadda. Kaga wannan sallamawa ne. Amma malam, yanzu da zan zo in ce maka na je nan Legas, na dawo a rana ɗaya kafa ko akan jaki ko saboda Allah, eh, ai ka san akwai to ba ta karya wuya. Me za ka ce? Sai ka ce to eh a to ai su waɗanda suke kin yadda suna gabatar da hankali, su suke ce mana shehunansu sun yi sallar la'asar a Saudiya. Ba su suke da haka ba, kuma a gaskata su. To waɗannan shehunan naku ake gaskata su, bare al'amari in ya shafi Allah. Shi yasa mu muka ce Allah da aka ce yana ko ina, ko wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi wa fawqa al'arshi bi zatihi. Yaya zatin Allah yake? Ce ban sani ba. As-su'alu anhu biɗa. Ka tambaya ma biɗa ce. Imamu Malik da zai dawo duniya, ka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ce maka al-istiwa'u ma'lumun, daidaita sananne ne, mun san ya daidaita don ya ba mu labari cewa ya daidaita. Amma ya ya daidaitan, da ya so mu sani da ya gaya mana. Abinda ba a so ka sani ba, kar ka ce sai ka sani, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyi, ko ba haka ba? Ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Ya jama'a, ina jin maganar nan zaka ji to wani bambara kwai. Idan aka ci gaba da ciro irin wannan, suna nan dalilai da yawa, misalai da yawa. To abin da yasa su wanda suke cewa yan tawili nan na uku, sai mu ce ai ba haka ake nufi ba, ai kaza ake nufi, ai kaza ake nufi. Bayan ga zahirin lafzi, ga zahiri abin da Allah ya faɗa ƙarara. Idan ka ce a'a ba haka ake nufi, sai mu ce wannan fassara ka ce ko wani magabaci ya fassara haka. Shi yasa Imamu Ahmad aka yi juyin duniya, gabata malam, ka ce Qur'ani halitta Allah ne ka zauna lafiya, sai dukanka ake, ana cin mutuncinka. Eh, Yanzu fa da za a zo na ce a zo a mancin mutunci hukuma sha za kai ma ka faɗa abin da suke so, lalura ce, faɗa abin da suke so kawai a wuce wurin, har ma za su maka a wuce wurin. Ba haka aka ce mishi ba, ya ce matsalar ba shi ba ne, ya san magana shi da take a duniya. Yana faɗi za a zaga duniya a ce ya ce ƙur'ani halitta Allah ne, kuma jingina ƙur'ani halitta Allah ne kana nufin an halicci wani ɓangare na Ubangiji, kaku ai matsala ce. Jama'a muna gane wannan? Shi yasa karatun tauhidi gaskiya akwai buƙatar mu zauna mu yi karatun tauhidi da gaske, mu yi karatun tauhidi da gaske, ta yadda wani abin da ya zo ka sallama ka miƙa wuya ka bar shi a haka. Da wanda kake faɗa ma ɗin ma shi ma dai jin ka yake, kuma ko da yana da wasu sunna yana jin ka. Shi yasa wannan gardaman ina cikin wanda bana ba ta goyon baya. An gane wannan ai? Shi ku ai kun ce kaza kaza, babu wani Ahlus sunna da ya taba cewa Allah jiki ne. Ya Allah yake? Ba wanda ya sani. Ko akwai wanda ya taba faɗan yadda Allah yake? Tunani ma yaya Allah yake ba haramun ba ne? Tunani don zai kai mutum game da kafirci. Dukkanmu nan kowa zuciyar shi tana raya masa, to yanzu idan Allah ya riga kowa zuwa, shi kuma Allah waye shi? Mutum shaidan bai kawo na tunanin? Mai annabi ya ce maka? Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidan zai raya maka shi kuma Allah shi kaɗai ne, bai da wasu ƴan uwa, ko wato kamar shi ma Allahn gari ne, dangi ne irin mu. Kaga wannan zai kai ka zuwa ga an haife shi ne, har ma yana da wa da ƙani da ko ba haka ba? To kuma alhali na ya ce maka qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ake so ka yana da sallama? Ai idan aka buɗe ƙofa kowa ya ta tambaya abin da ya ga dama ya tambaya, ai duk muna da tambayoyi. Yanzu inda muke so mu tsaya da mu daga mu har 'yan ɗariƙun cewa istawa ar-rahmanu alal arshi istawa, ya daidaita bisa al'arshi. Wai ana gardama ne kan Allah na sakkowa saman duniya, wai iliminsa ne yake sakkowa. Haka ba haka annabi ya ce ba, inna Allah yanzilu ila sama'i duniya, bai ce iliminsa ba. A dama ai iliminsa yana nan ma komai kowane lokaci. Jama'a muna fahimta? Amma a ce Allah yana sakkowa, to ka bar shi akan yana sakkowa. Kuma ba mu aka fara karantar da wannan hadisin ba, an karantar da sahabbai, an kuma musu sharhi da bayani, su ma sun ma almajiransu, su ma sun ma almajiransu. Kai yau ina ka samu yadda za a canja wannan lafazin a ce ilimi ne kawai ke sakkowa? Ina ka samu? Jama'a muna gane wannan? Idan za a yi ta karanta wannan shubuhat, na san yanzu kowa zai ji abin bambara kwai ko? Idan ba karatu muke ba, wannan maganganun da nake su ma kansu haramun. An gane ai? Tattauna su ma haramun, dan akwai abin da ba abin da zai kara mutane sai kara rudewa. Kenan sai aka rufe ƙofa aka ce kar a yi me, kar a tattauna su. Idan aka ce annabi ya ga Allah, maganar da za ta taso wani zai ce ya Allah yake, ko ba haka ba? Wanda ta ce annabi ya ga Allah, wanda ya ce ai Abdullahi dan Abbas ne, shi ya tafi akan cewa lalle annabi ya ga Allah don ya shiga fadar Ubangiji. To kaga laysa bidarura shiga fada a ga Allah, ko ba haka ba? Bare a sanya Allah yake. Sosai Ummuna Aisha ta ce wanda ya ce muku annabi ya ga Allah fala tusaddiquhu, kar ku ƙarya yake mata ce, kar ku gaskata shi. Kasa akwai wanda ya isa ya ce wani kaza ne, ya ba ni da kai ba, faɗa ne na manya. Eh, an fahimta ai. Fala tusaddiqu, annabi bai ga Allah ba. Don da an ce annabi ya ga Allah da wasu maganganu sun me sun taso. Annabi Musa bai ce rabbi arini anzuru ilaika ba, ba buƙata ya nema ba, yana cikin ulul azmi ya ce lan tarani, ba ka taɓa ganina, ba zai yiwu ba. Ce walakin unzur ilal jabali, tunda dai har zuciyarka ta raya maka kana son ka ganni. Nan fa gani ne ba na karyatawa ba, annabin Allah ne ba zai karyata Allah ba, gani ne na tabbas, domin Allah ya gwada wa Annabi Musa ayoyin da ke tabbatar lalle Allah Allah ne. Mu ma da muka ji kissar mun san lalle Allah Allah ne.
Tsiratar da rayuwarsa, kuɓutar da shi kaza, mataki kaza. Ai kaga wannan ya tabbatar shi yana da wato iyaka ne kan kat, ya kai iyaka wajen yadda Allah Allah ne. Amma duk da haka ya ce yana so ne in ganka, gani irin na soyayya. Ya ce baka iyawa, walakin unzur ila aljabal. Kaga dutse ga ya can, eh, kalli dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa me? Akwai abin da zan haska, ba Allah ba ne fa, haske ne ya haska mai. Ana ganewa? Haske Allah ya haska ma dutsen wani haske, jalahu dakka dakkan ko? Saboda wannan blasting da aka yi, blasting na Allah, blasting na mutum. Mu da muke unguwar da ake blasting, subhanallahi, akwai wanda da ya ji sun fara busan nan zai ɗau abin fita fita unguwar, saboda blasting din idan aka kai kasan blasting din ne. To wannan blasting ne na Allah. Allah ya rugurguje dutsen nan. Fa kharra Musa, hasken ne ya rusa dutsen, Annabi Musa ya faɗi ya sume. Malam, abin da zai sa ƙarfin zuciya Annabi Musa ya faɗi ya suma abin ƙarami ne? Jama'a, muna ganewa? Ashe in aka ci gaba da to yanzu kenan sai a ce abin bai faru ba, a kawo wani tawili. Ya faru. Annabi Musa ya so ganin Allah, ce ba za ka iya ba. Allah bai so a gan shi ba. Inda Allah ya so a gan shi sai ya bayyana a gan shi, amma bai so a gan shi ba. To ya kamata mu zo har gidan rediyo da Facebook muna tattauna wani magana? Kuna ganewa? Wannan ya kamata ko mu karantar da mutane addini? Jama'a, ba ko kuna fahimta ba? Shi yasa wannan magana kaga na dan yi ta haka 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 na wuce, saboda wasu abubuwan sai dai a ƙyale sa a tsallake. Haka muka ga malamanmu suna yi. Ashe
Waɗannan kalamai na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kalamai ne da aka rubuta su da tawadar zinare. Kalamai ne da ya kamata a ce an yada su a duniya, mabambanta ra'ayi a cikin addini su saurari waɗannan kalamai, wataƙila sa rage wutar adawa da take ruruwa a cikin zukatansu. Kasancewar muna cikin wata marhala da a yanzu ta kowace fuska maƙiya addinin Musulunci suna nufatar Musulunci ne, ba ruwansu da wancan ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Kadiriya ne ko ɗan Izala ne. Kawai abin da suke dubawa, kana la ilaha illallah, kana sallah biyar, matuƙar ka tabbata musulmi, musamman in ka siffanta da siffofin addini, to ka sani cewa kai maki ne a gare su gangara. Da wannan nake kira ga 'yan uwa da mu sassautayya, mu yi ƙoƙari mu mutunta juna, mu girmama juna. Ba ce dole wani sai ya bi aƙidar wani ba, kuma ba na goyon bayan wani ya bi bayan abin da ya gamsu a wajensa kuskure ne dan kawai ya faranta wanda ya suke tare, tare da cewa ya san cewa wannan abin ba daidai ba. Sai dai tafiya akan aƙida ta baya lazamta in ci mutuncin ka, kamar yanda kyautata ma mu'amala da kyautata maka zato da kyautata lafazi akan ka baya lazamta a ce na bar aƙida ta da na gamsu ita ce gaskiya amma taka da nake zaton cewa wannan aƙida din kuskure ce bisa hujjoji da dalilai da na dogara da su. Babu shakka tsira, dukkan tsira na tattare da bin kitabu was sunna. Halaka, dukkan halaka tana tattare da mutumin da ya bauɗewa kitabu was sunna. Gaba ɗaya al'ummar musulmi da za su haɗu akan sunna, da kai bai rarrabu ba, domin sunna ita ce za ta haɗa kan jama'a, bid'a ita ce take raba kan mutane. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da wannan sunna ta sallah. Gaba ɗaya al'ummar musulmi sun raja akan sunnar sallah. Shin kaga musulmai sun saba akan hakikanin cewa salloli biyar ne? Saboda sunna ce tabbatacciya daga Annabi, wajibi ne, farilla ce daga cikin farilloli da dukkan musulmai suka bi. Mu kiyasta dukkan sauran ibadoji akan sallah. Ina ma a ce gaba ɗaya al'ummar musulmi za su haƙura da yin abu sai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi, in kuma za su yi, su yi ƙoƙari su yi yanda ya ce ba tare da ƙari ko rage ko canji ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.